Idan wannan shine zuwan naka na farko a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan kai ƙoƙari ka danna ƙararrawar sanarwa ta ga yadda daga zarar mun ɗora sabon bidiyo ka za a sanar da kai. Idan bidiyon ya birge ka, kai ƙoƙari ka danna like, sannan ka danna mana share, ka ci gaba da kallon sabon shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar tamu mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah ga reset ingantacce wanda muka kawo muku ba don komai ba sai saboda inganta zamantakewa tsakanin mata da maza. Da haka insha Allah yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon namu na yau insha Allah. Bidiyon namu na yau zai yi magana ne akan wasu itace masu albarka kamar yadda kuke ganin su. Waɗannan su ne itatuwan da za mu muku bayani ɗaya bayan ɗaya da fa'idodi da ingancin su domin inganta zamantakewa tsakanin mata da maza. Wannan reset dai shi muke kira zakwai-zakwai kamar yadda mabibiya bayan mu cikin wannan tashar tamu mai albarka da dama sun san menene zakwai-zakwai kuma yaya ne wannan reset namu yake da tasiri wurin inganta jin daɗi da kyautata mu'amala tsakanin mata da maza. Da haka ku biyo mu cikin bidiyon namu na yau kamar yadda kuke gani za mu nuna muku itatuwan ɗaya bayan ɗaya, sannan mu gaya muku itatuwan sunayensu ta yadda duk inda ka je wajen masu saida magungunan gargajiya za ka iya neman su ki haɗa ma kanki domin inganta zamantakewa tsakaninki da mijinki. Ga mata ko maza duk wanda suke da buƙatar wannan haɗi, idan suka neme shi suka je suka jarraba za su ga inganci da kyautatawa tsakaninsu. Ga duk wata mace wadda take so ta ga ta kyautata ko ta inganta zamantakewa tsakaninta da mai gidanta, ta sa ya ji annashuwa da jin daɗi da zamantakewa tare da ita, ta yi ƙoƙari ta je kasuwa wajen 'yan ganye ta tambaya da waɗannan itatuwa kamar yadda za mu nuna muku su ɗaya bayan ɗaya. Itace ne ga sunan kusan kashi shida. Cikonsu na bakwai shine mazar ƙwaila kamar yadda duka mata sun san wacce ce mazar ƙwaila. Ga ta nan wata aba ce wadda ake sarrafa ta da ruwan arake. Da haka wannan suna itatuwan guda shida, cikon mazar ƙwaila ita ce guda bakwai da mace za ta haɗa domin samun wannan ingantaccen magani ko in ce wannan reset mai inganci domin kyautata ma mu'amala tsakanin mata da mazajensu. Duk wata mace wadda take so ta ji kanta zaƙwai-zaƙwai, ta ji kanta gam, ta gyara ma mijinta domin shi ma ya ji daɗin zamantakewa da ita, sai ta bibiye mu cikin wannan shirin namu na wannan reset mai suna zaƙwai-zaƙwai. Abin da za ki nema dai na farko shine wannan itaciya kamar yadda kuke ganin su guda shida ga sunan su ne ɗaya bayan ɗaya. Idan kika neme su za ki samu tukunya ne ki saka su ciki ki tafasa su, ki riƙa shan ruwan kaɗan kaɗan ƙaramin cokali. Don haka insha Allahu za ki samu biyan buƙata cikin wannan reset namu insha Allah. Ice na farko dai cikin wannan reset kamar yadda kuke ganin shi shine wannan itaciyar mai albarka, ana kira ta da taga maza ko a ce tsintsiyar maza kamar yadda kuke ganin ta. Za ki ɗebe ta ne kwatankwacin haka. Sannan ice na biyu da za ki nema shine sassaƙen ƙaro. Ƙaro dai kamar yadda kuke ganin shi shine wannan sassaƙen ƙaro, za ki sa shi kamar haka. Ice na uku shine ganyen daniya. Daniya dai kamar yadda wadda kuka sani. Ice na uku shine ɗan Kamaru. Wannan shine ɗan Kamaru kamar yadda kuke kallo. Ice na huɗu shine gangaware, wanda shine mafi inganci cikin wannan reset namu kamar yadda kuke ganin shi, wasu suna kiran shi da farin gagai. Ice na huɗu shine furen marke ko a ce 'ya'yan marke kamar yadda kuke ganin su. Wannan su ne itatuwan da muke nema. Sai mazar ƙwaila ki zo ki haɗa. A hakan haɗin ki ya haɗu, za ki iya tafasa su ki riƙa shan su kaɗan kaɗan. Biiznillahi ta'ala sai dai ki ba wata mata bayani akan wannan. Idan kika tafasa su za ki riƙa sha ne ƙaramin ver irin wanda maza suke shan shayi da shi.